أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Kar ki bari jikinki ya lalace. Kar ki bari sai rana a fito sannan za ki ce za ki gyara. Dalilin kawo wannan magana ita ce, so da yawa jiki yakan saki kuma fata takan yaƙune, siffan mutum takan canza sakamakon kasancewar waƴansu abubuwa. Yaro a lokacin da yake yaro kowa yakan yi sha'awarsa, kuma duk wanda ya gan shi zai tabbatar da cewa yana da isasshen lafiya, sannan kuma yana da kyakkyawar halitta, in dai dama can ba wai Allah ya yi shi naƙasasshe ba ne. So haka tafiya take tafiya har a zo kan maganan abin da ya shafi budurci, stages da yake tafiya akan maganan budurci tun daga kan shekara 15 har zuwa shekara 18, har a kai shekara 20, a dangana da shekara 23, har a tafi 28. So siffan mutum yana canzawa, ko kuma in ce siffan mace yana canzawa, tunda maganar yau akan mata take. So ina ga wadda za a ce ta yi aure, kin yi aure, kin samu ciki, gaɓoɓinki sun buɗe, fatanki ta buɗe, sannan bugu da ƙari kin shayar, dole a ce mamanki ya zube. Amma halitta kowa da irin tashi, akwai wa'inda nasu yana nan a yadda yake, canzawan da ake samu ɗan kaɗan ne idan har matuƙar suna samun abincin da suke ci wanda yake gina musu jiki. Fatar mutum tana da alaƙa, kyakkyawar fata ta mutum ko da shekaru tana da alaƙa da irin abin da yake ci da kuma wanda yake sha wanda yake gina jiki da kuma irin man da yake amfani da shi wurin shafawa. So a nan za mu ɗauko magana akan gyaran abin da ya shafi mama. Zan ɗan sakaya ne, amma waɗansu sukan ce nono, kuma kowa ya san shi da nono, amma zan ce mama. In bi ta dattawa. Gyaran mama yana da matakai kala biyu zan ce ko kala uku. Na farko akwai wanda ake ci ko ake sha wanda yake gina jiki, wanda yake taimakawa wurin ɗaga shi da kuma gyara fatarsa. Akwai kuma wanda ake shafawa. Abu na ukun su shine hutu. Abu na ƙarshe shine siffa. Wannan ba ta daga cikin abin da mutum zai iya gyarawa idan har ya zamanto ba kalan wanda zai tsaya ba ne, ba zai taɓa tsayawa ba. Wata tana budurwa tun kafin ta yi aure za su kwanta, dama haka halittarsa take. Wata kuma a tsaye suke, wata kuma nata a baje suke. To kowa da irin halittar da Allah ya yi mai, amma mu sani idan har nono zubewa ya yi, ko kuma a ce mama zubewa ya yi, ko kuma a ce ya yaƙune ne, ko kin shayar ne ya zama kamar slippers, to ga mataki. Akwai mataki na ɗago shi, akwai mataki kuma na ƙara mishi girma. Matakin ɗagowa akan yi amfani da abin da yake na ci ko kuma na sha ya ɗaga shi. Mataki na ƙara mishi girma akan yi amfani da abin da yake na shafawa. Sannan kamar yadda na yi bayani, wajibi mata ku sani hutu yana taimakawa wurin gyara nono. Sannan yawan tare shi da rashin barin shi ya ringa lilo haka kawai yana taimakawa shi kansa wurin gyara shi. Da me da me za a yi amfani da shi a nan wurin? Za mu amfani da alkama, mu yi amfani da gyaɗa, mu yi amfani da farar shinkafa, sai mu yi amfani da garin plantain. Wa'innan ba surfa su za a yi ba, ba markaɗa su za a yi ba, za a wanke su a shanya su bushe sai a yi garinsu. Idan aka yi garinsu za a ringa ɗiba dukkansu, kowanne za a iya amfani da shi daidai da daidai. Idan wannan kin yi amfani da gwangwani ɗaya, wancan gwangwani ɗaya, wancan ma gwangwani ɗaya.
Idan aka haɗe su aka wanke, sai a je a niƙa su. Idan aka niƙa, sai ki ringa ɗiban cokali 3 da safe kina damawa. Yadda ake yin talge haka ake amfani da shi. Yadda ake talge, za ki kwaɓa shi da ruwa, sannan ga ruwanki akan tukunya tafasasshe, sai ki kwara. Idan ya dahu sai ki juye, za ki sa mishi siga, za ki sa mai madara, za ki sha da safe, za ki sha da daddare. Wannan in Allah ya so ya yarda zai sa ya ɗaga. So ga wayanda suke da buƙatan kuma ya ƙara girma, akan yi amfani da man hulba, a yi amfani da namijin goro garinsa, amma luƙui-luƙui za a mai da shi kamar fulawa, yana da wahalar bushewa. Sannan sai a yi amfani da kuma me vaseline a kwaɓa. To wannan shine mace za ta ringa shafawa tana masajin ɗinsa da daddare. Idan mijinta zai iya mata, falillahi alhamdu fa ni'ma. Kullum za ta yi wannan so ɗaya, in Allah ya so ya yarda a cikin kwana 7 za ta ga cigaban abun. Ku gwada bi iznillahi ta'ala, kuma za ku ba mu labari. An yi kuma ana yi, kuma muna da wanda muka haɗa haɗaɗɗe. Idan har mace tana ganin cewa zai iya ba ta wahala, ko kai namiji kana ganin cewa ba za ka iya siyo wa matarka wa'innan kayayyakin ba, to akwai haɗaɗɗe, za ku iya yin bayani. In Allah ya so ya yarda duk inda kuke za mu iya tura muku. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi ke cewa wassalamu alaikum. Amma kar mu manta mu ci gaba da subscribing da sharing da kuma comment. Ma'assalam.